Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution. Abu Yasir Online.
Da muna buƙatar mu fara darasin qawaidul fiqhiyya. Kun fara da Malam Jibrin ko? Kun fara, ya ce mun za a tashi akan al-qawaid al-kubra ko? Kun yi zance akan tarihin qawaid al-fiqhiyya da malamansu da yanda aka yi aka samar da shi har ya isa wannan matsayin da cika ko? A buɗe muzakkira zuwa shafi na 90, zuwa na 90 za mu tashi akan alƙa'idatul kubra. A ina jin ba mu buƙatar mu zance akan ta'riful ƙa'ida ko? Duk kun yi da Malam Jibril. Me alƙa'ida, menene, me ake nufi da alƙa'ida ko? Duk wannan kun yi. A wannan qawaid din sunan su alqawaid alfiqhiyya. To da akwai alqawaid al-kubra a cikin su. Wayannan alqawaid al-kubra din su ne wayannan guda biyar din wanda suka fi kowanne. Daga ciki da akwai al'umuru bi maqasidiha, da akwai al-yaqinu la yazulu bi shakk, da akwai al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, da akwai ad-dararu yuzal, ko kuma ana waɗansu suna cewa ad-dararu yuzal, waɗansu kuma suna cewa ad-daruratu tubihu al-mahdhurat. Wayannan su ne ka'idodi manya guda biyar wanda aka gina a hukunce-hukuncen musulunci da yawa a kansu. Na farko aka ce al'umuru bi maqasidiha, bi ma'ana abin la'akari akan aikin mutum lokacin da ya aikata niyya ce. Kun tuna da hadisinmu na farko? To shine dalilin wannan ka'idar, shine innamal a'malu bin niyyati. Abin la'akari lokacin da mutum ya yi aiki ita ce niyyarsa. An gane? Kaga shi yasa na buga wannan misalin a wancan, zan ƙara buga shi. Yanzu idan mutum ya zo aka yi kisa, ana ji? A saurari misalin nan. Da aka yi kisa, to wanda ya yi kisar sai a zo a kalle shi da me ya yi kisar, da yanayin yadda ya yi kisar, da kuma abin da ya amfani da shi wajen kisar. Wannan shi zai fito da manufarsa lokacin da ya aikata abin da ya aikata, sai a hukunta shi akan wannan. Kaga kaman wannan a ce waya ce misali, in zo in daki wani da ita ko wani ya daki wani da ita, sai ɗaya ya mutu. Kaga wannan ya dake shi da ita, wancan ya mutu. Idan aka je gurin alkali za a ce qatlul amd ne anan? Sai dai a ce qatlul khata. Saboda ta hanyar dukan da yayi da kuma ta hanyar amfani da abin da yayi duka da shi, mun gane cewa ba manufarsa kisa ba ne. To amma idan a ce ba waya ya ɗauka ba, sanda mai babba ya ɗauka mai nauyi ko kuma ƙarfe mai nauyi, da ya tashi sai kwaɗa masa a bayansa sai ya mutu. An gane? To mun san cewa baya ba makasa ba ce, sai ya mutu saboda wannan dukan. To in aka tashi a nan za a ce qatlu shibhil amdi. Bai da ke shi a makasa ba, amma dukan ya jawo kisa. Me yasa za a ce shibhil amdi? Saboda an samu kuskure, an samu sakaci, da kuma an samu kanshi na niyyar kisar, amma dai kisar ba a yi ba. An gane? Bai da ke shi a makasa ba. To idan kuma ya ɗauki sandan ko ƙarfen ya dake shi a ciki ko ya kwaɗa masa a wuya ko a nan ƙirji ko a ka sai ya mutu, kaga wannan shine za a ce masa qatlul amd. So da ya ɗauki abu mai ƙarfi wanda an san zai iya kisa kuma ya dake shi a makasa. Kaga ko bindiga ce ana yin haka da ita. Idan mutum aka harbe shi da bindiga a gwiwa ko a kafa ko a hannu, baya mutuwa take a lokacin ko sai an daɗe jininsa ya ƙare. An gane? To kaga mutumin da ya yi harbi a hannu, an san cewa ba niyyar kisa ce da shi ba. An gane? Sai dai a ce qatlu shibhil amd, saboda ai bindiga tana cutarwa sosai. An gane? Idan ko ya harbe shi a ƙirji ko a ka ko a wuya, to wannan qatlul amd ne, saboda yana harbinsa take zai mutu, saboda nan makasa ce. To a nan in kun ga me yasa aikin ɗaya ne amma kuma hukuncin ya bambanta? Saboda niyya, an yi la'akari da niyya. To shine wannan al'umuru bi maqasidiha. Idan an zo an yi aiki, an aikata wani abu, to manufar ake kallo.
Ba wai iya shi kaɗai aikin ake kallo a yanke hukunci ba. Kaga da iya aikin ake kallo a yanke hukunci, daga baki ɗayansu hukuncinsu ɗaya ne, qatl al-amd. Amma saboda an yi la'akari da niyya, shi yasa aka bambanta hukunce hukuncen. An gane? To shine abin da yake nufi da al'umuru bi maqasidiha. Dalilin ta kuma shine wancan innamal a'malu binniyati. Yawa daga cikin ka'idodin da na manta ban faɗa ba shine al'adatu muhakkama. Ita ce ka'ida ta biyar a cikin qawaidu al-khamsul kubra. Su ma ana kiransu da alqawaid al-fiqhiyya. Me yasa ake ce musu alqawaid al-fiqhiyya? Saboda suna ba wa mutum dama ya gano hukuncin ɗaya daga cikin mas'alolin fiqihu, amma hukuncin ya kasance mai babu wannan, ba nassi a kansa. An gane? Idan nassi a kansa, idan da akwai nassi akan hukuncin wata mas'ala, to babu zancen ijtihadi. Saboda suna cewa qawaid al-fiqhiyya din ɗaya daga cikin qawaid al-mutafarri'a ne akan waɗansu ƙa'idodin al-kubra, shine suke cewa lajtihada ma'an nassi, ba ijtihadi tare da samun nass. In aka ce an-nass anan, ba wai ana nufin aya ko hadisi ba. Su a yaren fiqhu, an-nass shine ad-dalilu sahihu lil mas'ala. An gane? Shine dalilin da ya fito da hukuncin mas'alar kuru-kuru, babu wata fuskar da dalilin ya kunsa wanda za ta shigar da wani abu wanda ba wannan mas'alar ba. An gane? Shi yasa saboda haka da akwai wata ƙa'idar shi ma da ake cewa ad-dalilu idza tatarraqa ilayhi al-ihtimal batala al-istidlalu bihi. A yayin da ake munakasha ta fiqihu, idan ka kawo dalili sai wani ihtimal ya zo, wata yiwuwa, wani alama ta zo wanda ta kawo shakka cikin wannan dalilin, to za a yi watsi da shi, ba ma za a kafa hujja da shi ba. Dole sai dalili ya zama tabbacacce kuma fuska ɗaya yake da ita, shi ne fuskar da ta dace da wannan matsalar. An gane? Yanzu idan aka ce ma hukumin wujubus sala, sai ka ce faɗin Allah wa aqimus salata wa atu zakka, ko faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Yanzu in ka ce wa aqimus salata, wannan dalili ne ba shi da wata fuska wacce ba za ta nuna cewa abin da ake amfani ake nufi da iqamatu sala a nan wajibci bane. Saboda wancan ka'idar ta malaman usul da suke cewa al'amrul mujarradu an al-qara'in yadullu ala al-wujub. Kuma asali daman umarni idan ya zo asali wajibci ne. Shi yasa asali me umarni? Talabul amr ala wajhi al-istifla, ala wajhi al-isti'la. Ala sabilil mithal, idan babanka, ai mahaifinka ne ko, ya fi ka a ƙarƙashin sa kake, idan ya ce tashi wane, tashi ka je ka ɗebo min ruwa, daga yayin da ya rufe bakinsa ya zama wajibinka ne ka je ka ɗebo masa ruwa, ko tashi ka je ka sayo min biredi. Amma yayin da ya ce misali, kai, da son samu ne ma ni in ci biredi yanzu, kaga bai zama wajibi ba, ba umarni ya baka ba. Ka gane? Ya faɗa ma ne ragabarsa, yana tamannin wannan, yana fata da ma zai samu biredi ya ci. Kai kuma saboda kana da hankali, kana da tunani mai kyau, sai ka tashi ka je ka siyo masa biredi. An gane? Kaga da akwai saɓani tsakanin wancan da zai baka umarni. Kaga shine asalin hakikanin lamari, abin da yake alaka da umarni, al'amru shine talabul fi'l ala wajh isti'la. Shi yasa idan Allah subhanahu wataala ya baka umarni, kai tsaye zaka ɗauke shi a matsayin wajibi ne, sai idan umarnin ya zo tare da wata alama, wata karina wanda take nuna cewa wannan umarnin ba wajibci ake nufi da shi ba. Misali Ubangiji, misali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashqa ala ummati la amartum bisiwaki inda kulli salah. Kaga da bai sa laula ɗin nan ba, da ya ce tasawwaku inda kulli salah, abin ya zama wajibi. Kaga sai ce laula an ashqa, da ba dan kan dora muku nauyi ba. Kaga ikhbar ne yake baku, labari yake baku akan bai daura muku nauyin wajibcin yin aswaki akan kowace sallah ba, amma kuma yana da kyau ku yi. Kaga ya zama istihbabi kenan, ba wajibi ba. To wannan shine abin da ake ce ma al'amru. To kaga anan duk abin da ya shafi a umarni yana kasancewa wajibi ne kai tsaye. To shi yasa aka ce dole a yi la'akari da niyya duk lokacin da za a yi hukunci akan wani aiki. To kaga anan me yasa muka tafi muka yi dogon wannan bayanin? Don mu fahimci cewa yana daga cikin abubuwan da qawaid al-fiqhiyya suke jawowa mutum ya fahimci cewa abin nan. Kaga wannan misalin da na buga muku, to shi za a iya cewa dalili ne bayyananne wanda yake nuna wajibcin wannan abun. To kaga sai a ce nassun fil mas'ala. An gane? Nassun fil mas'ala. To kaga in aka samu nassun fil mas'ala, babu zancen kuma a zo a yi ijtihadi. Shi.
Yasa aka ce la ijtihada ma'an nas. To kaga a nan ka'ida fiqhiyya ce ta fahimtar da kai cewa idan kaga nassi ya zo babu halin kai ijtihadi. An gane? Shi yasa aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya ce mana man ijtahada fa asaba falahu ajran wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. To shi wannan ijtihadin da malamai suke ce masa istifraghul wus'i wa badlul al-juhdi fil husul ila haqiqatul hukmi ba. To kaga wannan malamai da suke faɗan wannan ijtihadin, to shi idan aka samu nassi akan matsala ba a yin sa. Saboda in ka ce za ka yi ijtihadi akan nassi, to kaga kana so ka kai canja nassin kenan. Kaga shi yasa aka ce usulul shari'a la yasughu al-khilafu fiha, furu'u shari'a yasughu al-khilafu fiha. Kaga shi yasa aka ce babu zancen saɓani a aqida, babu zancen saɓani akan duk abin da ya tabbata, duk abin da ya zo a shari'ar musulunci, hadisi, aya ko hadisi tasa ta kafa dalili akan sa, ba zancen ai saɓani. Kaga babu fuskar ijtihadi. Sai sa aka ce la ijtihada ma'an nas. Duk wannan yana daga cikin fa'idodin sanin alqawaidul fiqhiyya. Malam ya ce mana wannan ka'idar al'umuru bi maqasidiha asluha innamal a'malu binniyat. Malam al-Imam Shafi'i, ai mun san al-Imam Shafi'i ko Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i, mai littafi, yana da littafin sa wani littafi da yayi risala, wanda shine littafi na farko da aka fara rubutu akan abin da ya shafi usul al-fiqh da irin wannan abubuwan wanda suka shafi qawaid al-fiqhiyya da al-ashbah wan nadha'ir. Kuma shine wanda ya kafa al-madhhab ash-Shafi'i ko Muhammad bin Idris ash-Shafi'i ko? To shine yake ce mana hadithun niyya yadkhulu fi 70 baban min abwabil ilmi. Kaga shi yasa a baya muka ce hadithin niyya yana ɗaya daga cikin wannan hadisan da suka kasance guda huɗu wanda suka kasance su ne madogarar shari'a ko su ne ginshikin shari'a, su ne ginshikin addini. To yana daga ciki hadisin innamal a'malu binniyat. Wannan ka'idar kuma ta ta'allaka da wannan hadisin, ta shiga da yawa daga cikin babin abin nan, babin fiqhu. Bacci ba amfanar da kai yake ba, da kai yake yi ba, ibada ce ko ada? Ada ce. To amma yayin da za ka yi niyya ka ce za ka yi bacci da wuri don ka tashi ka yi sallar dare ko don ka tashi ka samu sallar asuba, a nan niyyarka ta koma mai, ta koma niyya mai kyau, aikinka za ka samu lada a kai. An gane? To wannan shine abu mai mahimmanci. To kaga ka mai da abin ya tashi daga mujarradin ada ya koma ibada. An gane? Kuma za ka samu lada a kai. To kaga wannan yana la'akari da niyya. An gane? To shi yasa kaga duk wani aiki da za ka yi, duk wani aiki da za ka yi, idan ka haɗa shi da niyya mai kyau zai iya kasancewa ibada ne. An gane? Zai iya kasancewa ibada ne. Yayin da za ka tashi ka tafi neman kuɗi don ka ciyar da iyalanka, ka ciyar da su da halal, don ka samu kuɗi ka ba da sadaka, don ka samu kuɗi ka ba da zakka, don ka samu kuɗi ka taimaka wa marayu, me za ka yi a nan? Za ka yi aiki mai kyau, za ka samu lada a kai. An gane? To kaga niyya ta shiga ciki, don haka shi yasa niyya ake cewa za ta shiga duk wani abu na abin nan wanda ya shafi lamuran addini. An gane? Malam ya ce wa addahu ulama min usul al-islam wa qawa'idihi allati taridu ilaiha jami' al-ahkam. Malamai suka ce wannan ka'idan malamai sun sa ta a matsayin ka'ida mai girma wanda take ɗaya daga cikin asalin ka'idodin da za a gina yawancin hukunce-hukuncen shari'a a kai. Kuma wannan shine abin da na gama a magana a kai, cewa duk abubuwan da suka danganci shari'a, duk waɗansu ayyuka da suka danganci shari'a, niyya ta shafe su. An gane? Malam ya ce mana wa niyyatu lughatan al'azmu ala shay, ka ƙudurta cewa zaka aikata abu, zaka aikata abu da manufar kaza. Zan tashi in ɗauki buta in yi alwala da manufar zan yi sallar azahar. To manufar ita ce abin kallo, ita ce niyya. Ƙudurtawa a zuciya shine insha'i, ƙirƙirar niyyar. An gane? To shi yasa ya ce an-niyyatu lughatan al'azmu ala shay wa shar'an qasdu at-ta'abbud lillahi bil fi'li aw at-tarki. Ka gani, shar'an sai ce manufar anniya ita ce manufa da ka tashi da manufar cewa ka bauta wa Allah Fi'lan aw tarkan. Fi'lan, ka bautawa Allah da aikata abin da Allah ya umarce ka. Tarkan, ka bautawa Allah da abin da Allah ya hana ka kai. Ko shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a littafi mai girma, Allah subhanahu wataala yake ba da labari, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Allah subhanahu wataala kai yake cewa wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kaga abin da Allah ya umarce ka da shi kai. To kafin ka yi shi, ka yi insha'in niyya, za ka yi shi da manufar cewa za ka sauke nauyin da Allah ya ɗora ma na wajibcin wannan abin. To kaga niyya kenan. An gane? To daga lokacin da ka aikata wannan, to ka yi shi don Allah, to an samu niyya, kuma ka yi shi don Allah, an samu ikhlasi. Ya ce wal qasdu bin niyyati tamyiz al a'mal al ibadiyya an ba'dha wa an al adiyya. Ya ce manufar niyya shine a bambance tsakanin abin da yake al'ada ne, abin da yake al'ada ce da ake yi, abin amfanin kanka ne, hukuncinsa ibaha ne, da kuma abin da yake ibada ne. Shi abin da yake ada ibaha, idan kawai ka aikata shi ba tare da niyya ba, ai baka samun lada akai. In ka ci abinci, ai baka samun lada akan cin abinci, amfanin kanka ne. Amma idan ka haɗa shi da niyya, zai koma ibada, ko saboda ka haɗa shi da manufa mai kyau. To kuma idan ya koma ibada, kaga an samu bambanci tsakanin ibada da ada. An gane? Wa fi kauniha rukunan aw shartan khilaf. Wannan ba za mu shiga cikin sa ba, magana ne akan waɗansu suna ganin niyya rukuni ne ko sharaɗi. An gane? Yace wa shurutuha arba'a. Sharaɗin niyya abubuwa ne guda huɗu. Na farko aka ce al-islam. Me yasa aka ce al-islam? Saboda shi wanda yake ba musulmi ba, asali saƙon wannan na zancen niyya da la'akari da niyya ba da shi yake ba. Shi saƙon da ake gaya wa kafiri shine saƙon zuwa ga ya shiga musuluncin. An gane? Shi yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekara 12 yana da'awa a Makka, amma duk a cikin me yake cewa? Yana tabbatar da wajibcin a bautawa Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin cewa manzanni gabaki ɗayan suka zo suna zuwa da sako ɗaya ne, su kira mutane zuwa su bautawa Allah. Ko shi yasa Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. Manufar ita ce a bautawa Allah. An gane? To don haka wanda yake ba musulmi ba, shi saƙon wannan maganar da ake na saƙo na zancen azumi, na zancen shiga cikin da details na shari'a, tafasil na shari'a, shi baya daga ciki. Shi yasa aka ce sharaɗin farko musulunci. Kaga wanda ba musulunci ba ya wanda ba musulmi ba ya fita daga cikin wannan saƙon. Abu na biyu ya ce at-tamyiz. Kun san me at-tamyiz? At-tamyizu. Yawwa, ba wai kawai wanda shari'a ta hau kansa ba, a'a, wanda yake iya bambance, yawwa, wanda yake iya bambance abin da yake daidai da ba daidai ba. Mutum yana iya zuwa ya isa marhalatu tamyiz kafin ita ce marhalatu tasbiq allati tasbiqu marhalatul bulugh. An gane? Mutum dan shekara 8, 9 ya fara tamyizi, amma ba lalle yayi bulughi ba, ko ya fara tamyizi, ya fara bambance abubuwa, ya fara bambancewa tsakanin abin da yake daidai da ba daidai ba, abin da duk ya fara, hankalinsa ya fara buɗewa. An gane? To aka ce at-tamyizi, at-tamyiz. Saboda kaga ai mutumin da yake koda bai balaga ba zai iya niyya mai kyau. An gane? Shi yasa aka ce at-tamyiz. Amma da aikata ibadar ne don ta zama sahihiya, sai a ce al-bulugh. An gane? Ko a ce at-taklif, sai a isa marhalatul taklif. So kuma kaga daga cikin sharuɗan taklif shine mutum ya girma, ya zama baligi mai hankali, ko? Wal ilmu bil manwi anhu. Al manwi anhu shine aikin da zaka aikata, aikin da zaka yi niyya dan shi. An gane? Hankali ba zai karɓa ba ka tashi ka ce zaka yi sallah amma baka san sallar ba, ko? Dole sai kana da masaniya akan sallar, ka san sallar, ka san ya ake yin sallar, ka san me ake nufi da sallah, kuma ka kudurta a zuciyarka wannan sallar da ka sani ita za ka yi. Shine al-ilmu bil manwi anhu. Yana daga cikin sharuɗan niyya. Lokacin da zaka kirkiri niyyar, ya zamanto kana da masaniya akan abin da zaka aikata. Kaga ai hankali ba zai karɓa ba kawai ka ce ka yi niyyar zaka aikata abu To me abin da zaka aikata? Ni ma ban sani ba, amma dai na yi niyyar zan aikata kaza. Kaga ai ba zai yiwu ba ko? Sai dai ka ce na yi niyyar zan yi sallah, na yi niyyar zan yi azumi, na yi niyyar zan ba da zakka ko? To kaga shine zakkar da zaka bayar, tunda ka ce kayi niyya zaka ba da zakka ai, ko kuma kayi niyya zaka yi sallah, ai da ka ambaci sallah ai kaga kana da masaniya a sallah, ka san meye sallah, ka san ya ake yin ta. To shine al-ilmu bil manwi an bil manwi. Wantifa'ul munafi shine kora abinda zai gurɓata niyyar. An gane? Kora abin da zai gurɓata niyyar gabaki ɗaya. Da akwai abin da zaka ga ya gurɓata niyyar gabaki ɗaya, ba zai yiwu ba, aikin da kai niyya zaka yi ba zai yiwu ba saboda ba wannan abun. Misali ita ce najasa, alhadath. Kayi niyya zaka yi, baka yi alwala ba, amma kayi niyya zaka yi sallah. To almunafi anan shine tsarki. Kaga tsarki ai ya rusa niyyar, tunda baka yi tsarki ba ai ba zai yiwu kai sallah ba ko? Saboda a taharatu shartun li sihhati salah. Amma yayin da kai alwala to shine an samu intifa almunafi, ka kora duk wani abu da zai gurɓata niyyarka. Tunda kayi alwala, daman kayi niyya za ka yi sallah, kayi alwala, kawai ba abin da yake gabanka sai dai ka je ka fara sallah. An gane? Shine intifa'ul munafi, shine sharadi na huɗu cikin sharuɗan niyya. An gane? Karfa in zo a jarabawa in ce min shuruɗin niyya intifa'ul munafi, ka zo ka samun kuskure ka ce khata, idan na tambaye ka sah au khata. An gane? Kar in zo in ce min shuruɗin niyya intifa'ul munafi, ka ce mun kuskure ne. Kana cewa kuskure kaga baka da maki. To a lura, an fahimci intifa'ul munafi ko? Wal ikhlasu shartu qabul wa mahalluha al qalb. Al ikhlas sharadi ne na karɓan aiki. Gurin kuma ikhlasi mahalluhu shine al qalb. An gane? Zuciya anan ake samar da ikhlasi, anan ake samar da niyyar, kuma anan ake samar da ikhlasi. Kuma ita shi ikhlasi sharaɗi ne na karɓan aiki. Ba mun yi ba a darussan da ya gabata shuruɗu qabul al-amal sune an-niyyat, al-ikhlas wal mutaba'a. To kaga sharta qabul al-amal sune al-ikhlas wal mutaba'a. To an yi zancen an-niyya, niyya ta ƙunshi ikhlasi, to sai zancen ai anan kan an yi zancen ikhlasi ko, to sai zancen mutaba'a. Mutaba'a kuma shine koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma aka ce mahalluha ay mahallun niyya huwa al-qalb. Wala yushtaratu talaffuz biha wala yakfi wahdahu. Ba a sharɗanta ma ka furta niyya ba. An gane? Ba a sharɗanta ma ka furta niyya ba. Sannan in ka furta niyyar ba tare da samuwan niyyar a zuciyarka ba, to niyyar ba ta isa ba, ko ka yi aiki to aikinka bai karɓu ba, saboda ba ka yi shi ba tare da niyya ba. Saboda furta niyya shi ba niyya ba ne. An gane? Niyya ita ce ka ƙudurta a zuciyarka za ka yi kaza. To idan ka tashi za ka yi kaza ɗin nan, ya zamanto lokacin da za ka yi kazan baka ƙudurta niyya ba, sai dai kawai faɗa ka yi, to baka da aiki. Abin da ake so ka ƙudurta shi da zuciyarka. Za ka iya ka ƙudurta da zuciyarka cewa sannan kuma ka faɗa. An gane? Ka ƙudurta niyya a zuciyarka za ka yi sallah, sannan kuma in ka tashi ka kalli alƙibla da waito an usalli dhuhra arba'a raka'atin ala sifati kaza wa kaza, to na kaga kayi at-talaffuz bi niyya, to kaga wannan bid'a ne. To ƙudurtawa da kai ani da za ka yi sallah, wannan niyyar ta zuciyarka wannan daidai ne, sallar ka kuma ka karɓu, amma talaffuzin da kai da niyya ba za ka samu lada a kai ba. Allah ya yi ma watsi da abinka, ba zai karɓa ba, saboda bid'a ce. An gane? Wal aslu iqtiranuha bil amali wa qad taqaddama alayhi. Asali niyya shine a hada ta da aiki. Niyyar ba za ta yi amfani ba sai an hada ta da aiki ko? Na yi niyyar zan karanta alkur'ani, to sai ka yi alkur'ani, kaga sai ka samu wannan ko? Sai ka isar da manufa, sai manufar taka ta tabbata. An gane? Shi yasa aka ce za a hada ta da aiki. Sannan za mu zo alqawaid almutafarri'ati anha. Da akwai ka'idodi da suke ƙarƙashin wannan ka'idar. Ai dama mun ce maka ka'ida ce kubura ko? To ta ƙunshi waɗansu ka'idodin sugura a ƙarƙashinta, almutafarri'atu anha. An gane?
Ko da yake ba za a ce musu wa'annan sughra ba, tunda su ma ana iya samun waɗansu a ƙarƙashin su. An gane? Daga cikin ƙa'idodi wanda ake samun su a ƙarƙashin ƙa'idatul umur bi maqasidiha shine al'ibratu fil uqudi bil maqasidi wal ma'ani la bil alfazi wal mabani. Me wannan ƙa'idar take nufi? Al'ibratu fil uqudi lil maqasidi wal ma'ani la lil alfazi wal mabani. Abin la'akari lokacin da za a yi akadin saye da siyarwa, an gane? Lokacin da za a yi yarjejeniya shine al'aqd ta saye da siyarwa ko ta kasuwanci, to abin la'akari a nan shine niyyar mutum, ba wai abin da ya faɗa da bakinsa ba. An gane? Ba abin da ya furta da bakinsa ba. Lafazi shine abin da ya furta da bakinsa, mabani kuma iya magana. An gane? Shi yasa in an je kotu aka faɗakar da alƙali, aka ce kar kai la'akari da wanda ya iya bayani, a'a, kai la'akari da aikinsa, kuma kai ƙoƙari ka fahimci don me yasa ya aikata haka, akan haka za ka yanke masa hukunci bayan ka yi kalli dalilan da bincike da abin da bincike ya aiwatar. An gane? Da haka aka ce abin la'akari shine manufar. An gane? Manufar da ma'anonin da manufar ta ƙunsa, ba wai lafazi da yanayin abin da baki ya furta ba. An gane? Kaga shi yasa nan aka ce kaman ba'a sil'atan bi iwadin likai lakin bi lafazil hiba. Me hiba? Allah ya ce yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'i dhukura aw yuzawwijuhum dhukura inathan aw yuzawwijuhum dhukura wa inatha, ko wa yaj'alu man yasha'u aqima, a suratu Ashura ko. To daga nan da ya ce yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukura, a nan alhiba me kuka fahimci ma'anar hiba a nan? Bayarwa. Bayarwa kyauta ba tare da muƙabil ba, bi ma'ana ba tare da kana jiran a baka wani abu sakamakon wannan bayarwar da kai ba. An gane? Shi ko babun saye da sayarwa, ai kaga bayarwa kake yi sakamakon cewa kai ma zaka karɓi wani abu. An gane? Shine bambancin. To a nan misalin da malam ya buga mana, ya ce mutum ya ambaci lafazin hiba, bayarwa, amma kuma hakikanin mu'amalar da ta faru ba hiba ba ce. An gane? Misali, littafin nan na zo na baka shi, na ce na baka littafin nan, kai kuma sai ka bani kuɗi, kuma na kasancewa littafin nan misali ₦100 ne. Na baka littafin ka bani ₦100, kuma sannan na ce na baka. To a nan a me za ka ɗauke shi? Ka siye shi ko na baka kyauta? Yawwa. Kaga a nan ya bayyana cewa asalin hakikanin mu'amalar ta saye da sayarwa ce, ba zancen bayarwa ba ne. Da bayarwa ne, manufa ta in baka, lokacin da na baka littafin ka bani kuɗi, sai in ƙi karɓan kuɗin, ko sai in ce wahabtuka hadhal kitab, na baka wannan littafin kyauta. Amma yayin da ka bani kuɗin, na karɓi kuɗin, kuma na baka littafin, na ce wahabtuka hadhal kitab, to ba za ka yi la'akari da wannan magana da na furta ba ta wahabtuka hadhal kitab, za ka yi watsi da ita, ka ce siyan ta kai, siyan littafin kai. Ko da nan gaba an zo ana tambaya, ba za a ce na ba, ko na ce na baka a wani majalisin, za ka ce a ba bani kai ba, siya nai. Dalilin kuma saboda na baka kuɗinka ka amshi. Ka gani? To shine a nan ko da ka yi lafazi, kaga ba za a yi la'akari da lafazi ba, shine za a yi la'akari da manufar da akanta aka gina mu'amalar. Kaga manufar ta fito ta ina? Ta hanyar kuɗin da na karɓa a wajenka. Da manufa ta in baka kyauta, da ba zan karɓi kuɗin ba. An gane? To shi yasa suka ce al'ibratu fil uqudi lil maqasidi wal ma'ani la bil alfazi wal mabani. Shi yasa aka ce alkali kar ya ruɗu da mai bayani, tunda wani Allah ya bashi iya bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna minal bayani la sihra. Ko da akwai mutum da ya iya bayani, in ya ajiye ka, ya rinka baka bayani, ya rinka gaya ma bayani, ya rinka zayyana ma abubuwa, kafin ka tashi daga gurin zaka ji kai ma ka yarda 100% idan baka da ilimi akan abin da ya gaya ma, saboda ya fi ka baki. Shi yasa aka ce alkali ya lura Lokacin da zai yanke hukunci, kar ya kuskure ya bari bayani ya ruɗe shi, ya yi la'akari da niyya, ya yi la'akari da manufa, a kanta zai gina hukuncinsa, saboda kar ya zalunci wani. An gane? Yasa aka ce al'ibratu fil uqudi lil alfazi, lil maqasid wal mabani, la bil alfazi wal ma'ani, la bil alfazi wal mabani. Manufar da ma'anar da manufar ta kunsa ita ake kallo, ba abin da baki ya furta ba, ba bayani, ba kyan bayani ake kallo ba. An gane? Kuma wannan ka'idar da me yasa aka ce mata al'ibratu fil uqudi? Saboda an fi amfani da ita a babin kasuwanci da a babin gina yarjejeniya. An gane?
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya? Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar Turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa, ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.
Sannan daga cikin ka'idodin haka kazalika da akwai ka'idar da take cewa man ta'ajjala shay'a qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Sai malam ya ce ka qatilin warithihi la yarith. Man ta'ajjala shay'a qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Me yasa a nan aka ce haka? Saboda an yi la'akari da niyyarsa. Man ta'ajjala shay'a, wanda ya gaggawar ya samu abu kafin lokacinsa, uqiba bi hirmanihi, sai a yi masa uquba da a hana shi wannan abun. Shine uqiba bi hirmanihi. Kamar mutum zuciyarsa ta bushe har ta kai ga saboda tsabar son duniya da kwaɗayin duniya ya kashe mahaifinsa don ya ci gado, ko? To shine nan idan ya kashe mahaifinsa don ya ci gado, saboda gado, ba za a ba shi gadon ba. An gane? Saboda an yi la'akari da manufarsa lokacin da ya kashe baban nasa saboda ya samu gado, to sai a haramta masa gadon. Shine uqiba bi hirmanihi, an haramta masa, ba za a bashi ba, ya haramta a gare shi. Saboda ista'jala shay'a qabla awanihi, yayi gaggawa ya samu gadon kafin lokacin gadon yayi, ko bai jira mahaifin nasa ya rasu Allah ya karɓi ransa ba, shi sai ya aiwatar da abin da yake gabansa saboda bushewar zuciya da son duniya. Kuma kar ku yi mamaki, ana yin wannan. Ana yin wannan, mutum ya kashe mahaifinsa saboda duniya, ko saboda ya ci gado. Shine man ta'ajjala, yayi gaggawar samun abu kafin lokacin abu, sai a hana shi abu. Uqiba bi hirmani, sai a hana shi abu. An gane? Yayi gaggawar samun gado kafin lokacin rabon gadon ya zo, saboda mai ba da, mai dukiyar gadon bai rasu ba, shi sai ya kashe mai dukiyar gadon don ya samu gado. An gane? To da aka tashi sai aka hana shi gadon. To shine man ista'jala shay'a qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Wannan kuma ka'ida ce ta shafi abubuwa da yawa. An gane? Ta shafi abubuwa da yawa a mu'amala ta yau da gobe. Duk abin da kai gaggawar samunsa kafin lokacinsa, kana ƙoƙarin ya zama haƙƙinka, to za a hana ka shi, sawa'an a aikace na duniya ko kuma sawa'an a abin da kake aikatawa tsakaninka da Allah. An gane?
Na'am? Zai shigo mana idan wani abu kai gaggawar, misali ka ji labarin cewa kamfani ne kuke da shi a gida, a ce na 'yan gidanku ne misali, a ce na babanku ne, shi ba rabon gado za a yi ba. To sai baban naku ya ba ku labarin cewa zai raba kamfanin nan shares shares, kowa za a bashi shiyarsa. Ka gane? To a ka'ida, duk da cewa ba a hukuncin shi, a ka'ida ko da kotu za a je misali, tun da haƙƙinsa ne ba gado ba ne, cewa ya zai baku. Idan ya kai ka ƙara, alƙali yana da niyyar idan misali ka je ka sace ɗaya daga cikin shiyoyin shares ɗin kamfanin nan, ka sace misali, ya koma haƙƙinka kafin lokacin da babanka zai raba. To idan aka kai ka ƙara, alƙali zai ƙwace akan wannan ka'idar, zai ƙwace ya mayar masa da kuɗinsa. Kaga tunda aka ce gado ma in ka kashe shi akan gado za a hana ka gadon, kaga ai min babu aula wannan da yake kasuwanci ne, abu ne na kasuwa a rayuwar duniya, zai hana ka. Haka kazalika sauran mu'amalat da yawa. Ka gane misalin da nema yau? Alwasa'ilu laha, yawa ƙa'ida ta uku daga cikin alqawaid alfar'iyya an qa'idatul umur bi maqasidiha, malam ya ce mana alwasa'ilu laha ahkamul maqasidi, kasafari lahu hukmu ma qusida bihi. Kaga wannan zai mayar da mu wannan hadisi in kun tuna. Na? Eh, innamal a'malu binniyat. Kaga faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Kaga a kallon manufa ake a nan. Shi yasa aka ce alwasailu laha ahkamul maqasidi. Maqsad din a nan, manufarka shine ka je, misali ka je gari na musamman, wani gari na musamman. Misali a ce manufarka ka je garin Makka don kai umara. An gane? To wace wasila za ka bi ka je Makka? Shine tafiya. Tafiyar da za ka yi ita ce wasila ko? Shi yasa ka hau jirgi ka tafi ko ka tafi da mota ko da wannan ayyan kan, wasilar ka ita ce tafiyar da za ka yi. To tafiyar za a bata hukuncin babbar manufar taka. An gane? Kaga shi yasa a can aka ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Bi ma'ana manufar tafiyar taka shine, manufar ka shine zaka je ka bautawa Allah a ɗakin Ka'aba. To wasilar tafiyar taka, wasilar isa ɗakin Ka'aba shine tafiyar da zaka yi. To wannan wasilar za ta samu hukuncin manufan na asali. Bi ma'ana manufar mai kyau ce, ka samu lada a kanta, tafiyar ma da za ka yi ka samu lada a kanta. An gane? Shine sai a yi la'akari. Shi yasa aka ce alwasa'ilu laha ahkamu almaqasidi. An gane?
Misali yanzu mutum sai ya yi niyya, misali zai je wani gari, amma abin da zai garin Allah bai yarda da wannan ba, zai je ya saba Allah.
Shine ai wancan fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi.
To kuma bayan da ya je sai kuma niyyar shi ta canza. Ana da ya je ya samu abu, sai kuma wani abu, sai abubuwa suka canja.
Sai ya ƙi saban Allah.
Sai ya ƙi saban Allah kuma ya wani abu.
Allah zai ba shi lada a kai. Saboda Allah da cikin rahamarsa da hikimarsa, idan kai niyya za ka saba masa baka saba masa ba, ba zai ɗora ma laifi a kai ba. Idan kai niyya kuma za ka bauta masa, sai wani abu ya hana ka ka bauta masa, ana baka lada akan niyya. Ka gane? Saboda haka daga lokacin da niyyar taka ta canja, sai ka samu ladar wannan niyyar da ta canja da kuma aikin da kai na alheri. Ka gane? Sai abin ya tashi kuma ya koma na alheri. An gane? Shi yasa kaga daga cikin hikimar Allah, yanzu almusafir ba ya juzu lahu alqasru fi salah ba, saboda almashaqqatu tajlibu at-taysir ko? To amma sai malamai suka ce idan ya kasance manufarsa a tafiyar saban Allah ne, to ba zai yi wannan rukhsar ba. An haramta masa, an hana shi ya aikata wannan rukhsar, ba zancen sa ƙasar su ne. An gane? Saboda manufarsa ba mai kyau bace. Kun gane? Na'am? Eh, idan wannan haka malamai suka ce ba za a bashi wannan rukhsar ta sauƙi ba dan zai tafi, tunda manufarsa ya je ya saba wa Allah. An gane? Na Na'am? Eh. Mai ƙasar ya fi afdal. Ka san me yasa? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasahu. Allah yana son in ya sauƙaƙa ma ka bi sauƙin. An gane? Saboda in ka koma ai zaka cika. To a nan ya halatta ma kai sauƙin, to ka bi sauƙin. An gane? Amma kuma ya danganta da yanayin zamanka. Idan ya zama na manufarka tun a lokacin da za ka yi tafiya, manufa ce ta zama dindindin a can, mazauninka zai zama a can, to za ka tashi daga garinka na asali ya zama biladul iqama, shine wannan gurin da za ka je. Kaga misali kamar mutumin da zai je karatu a wani waje, kana ɗan Dutse za ka je kai karatu a Kafin Hausa, ka samu jami'a a Kafin Hausa. To in ka je Kafin Hausa baka cikin, ka fita daga cikin halu kaunuka musafir, ka zama muqiman fi Kafin Hausa, saboda yawancin rayuwarka ta kasance a Kafin Hausa, ko ba haka ba? Gidanka yana Kafin Hausa, ko ba haka ba? Katifarka, makwancinka, abincinka duk yawanci yana nan. Idan ka tashi ka dawo gida, me ake cewa? Ka zo hutu. Kaga an ce gida da ka zo shine ya zamanto ka zo shi na wani lokaci, komawa za ka yi. To don haka ba za ka yi na saɓani ne tsakanin malamai. Waɗansu suna cewa in ka dawo gida da manufar cewa ba zaman gida ka dawo yi ba, za ka koma, ya halatta kai ƙasar. Waɗansu kuma suna cewa idan ka dawo tun da mahaifarka ce a mahaifa, dole ka cika. Wasu kuma suna cewa ba za a yi la'akari da zancen mahaifa ba, a'a, tun da ba nan ne mazauninka ba, za ka iya ƙasar. To saɓani ne tsakanin malamai, ba za mu yi ta yinsa ba. Na? Eh? Eh. Idan aiki ne ya zamanto, ai kaga ka canja. A nan aiki kake zuwa kana komawa. An gane? Aiki kake zuwa kana komawa. Mazauninka idan an tashi can gidanka za a je. Nan kuma aiki ka zo, an san cewa aiki za ka yi, aiki ne ya kawo ka, in ka gama kuma a lokaci aikin naka baya daɗewa, ba kamar wanda zai je karatun university ba da zai wata da watanni. Ka gane? Idan misali sati ɗaya, kwana 3, kwana 4 aikin naka yake yi, za ka iya kasarunka, saboda baka zo da manufar zama dindindin ba. Shi kuwa kaga mai karatun university ai ba zai yiwu ya ce zai rinka mata irin wannan ba. An gane?
Kuma malam, kamar mutum ya zo bako yin sallah, to kuma da ɗan gari. Shi kuma bakon ƙasar zai.
Ɗan garin cikawa zai yi.
Shi kuma ɗan garin cika zai.
Wanne ne liman?
Wanne ne, eh, wanne ne?
Abinda liman yan shi za a bi. Idan liman ɗin, idan ya kasance liman ɗin ƙasar yayi, to fa biha wa ni'mat. Idan kuma misali ɗan gari ne, shi cikawa zai yi, ya zo manto shi ne liman, ka gane? To idan ya zama kai mai ƙasaru kai ne ka bi liman, to wajibinka ne ka cika sallah. Saboda Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. Sai ce me? Fa idza raka'a farka'u wa idza sajada fasjudu. To kaga ba halin ka saba wa liman kenan. Amma abin da ake shine yawanci a nan sai a yi hikima. Idan misali kun sani, sai a ce to kai da za ka yi kasaru ka ja sallah, idan ka gama shi sai ya tashi ya cika sallarsa tun da shi ɗan gari ne. An gane? Eh. Kamar ya? Bi ma'ana sallah ce mai raka'a huɗu ko? Sai ya tashi liman zai cika sallah, shi kuma ƙasar zai yi ko? Idan liman ya yi biyu, shi sai ya zauna, sai ya zaman tahiya, sai ya jira sai liman ya zo ya gama, sai su yi sallama tare. Wannan ba daidai ba ne. Kaga wannan ya saba maganar inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. Kaga ai sai aka ce fa idza raka'a farka'u. Kaga ba zancen ka jira shi. Wannan surar kuskure ne. Kuma shi ma ɗaya surar da zaka zauna kai sallama ka fita daga sallah, shi ma ka saba wa liman. Idan har ka shiga sallah kai ƙasar zaka yi, shi kuma cikawa zai, to dole ka cika. Na yawa ka tunatar da ni wannan surar. Ko da ka zo misali ka samu ƙasar za ka yi, sai ka zo ka samu raka'ar biyun ƙarshe, to da kai sallama, a idan da liman ya yi sallama, kai tashi za ka yi ka cika, saboda kai jam'in liman ka samu, jam'in liman ka samu.
Ba sallar ka bace kai kaɗai ai, ka gane? Salatuka munfaridan ko kuma salatuka lil jama'a bi kaunika imaman shine zai baka dama kai kasaru. Amma in bin liman kake, abinda liman yayi shi za ka yi. Ko da ya gama, dole za ka cika wannan raka'a biyun, saboda asali sallar jam'i ta liman kai. An gane? Na? A ladan jam'i za ka samu, ka zama ɗan kayi aikin yan gari. Na? Eh. Eh. A bin liman za ka yi ma. Za ka ci gaba. Ai bin liman ɗin shine maganar da muke yanzu, idza inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. Eh? A to wane? Wane ne wai shi yanda yayi, wanda yayi me? Ai ko niyyarsa ta ƙasar ce, wannan wajibcin ya wajabta masa niyyar za ta canja ta koma yayi ta wannan. Eh. Eh. A kasarinka za ka yi, ai dalili ne ya sa ka bi liman. Ai dalili ne ya sa ka cika sallah saboda ka bi liman. Amma an ka zo sallar la'asar misali kai kadai za ka yi, ko kuma Allah ya sa kai ne liman ɗin, sai kai kasarinka. Yawwa. Ku bar mu mu ƙarasa, kar mu yi wa wannan maddar irin abin da muka yi wa hadisi. Yawwa, kaga lokaci ma asali ya ƙure, ina so mu ɗan ƙarasa ka'ida ta ƙarshe. Bayan ya ce wal wasailu laha ahkamul maqasidi kas-safari. To malam ya ce qala Ibn Sa'di, Ibn Sa'di a nan shine Abdurrahman ibn Sa'di, mai littafin nan na tafsiri mashhuri ko? Ya ce wa hadhihi alqa'ida min anfa'i alqawa'id wa a'zamiha, a saurara, wa aktharuha fawaid wa la'allaha yadkhulu fiha rubu' ad-din. Magana Abdurrahman bin Sa'di yake cewa wannan ka'ida tana daga cikin ka'idodi masu muhimmanci wanda in aka kasa addini kashi uku, to kashi ɗaya zai shiga cikin wannan abun nan ɗin. An gane? Shine rubu' ad-din. An gane? Idan aka kasa addini kashi uku, to kashi ɗaya ya shiga ƙarƙashin wannan ka'idar. An gane? Shine abin da Malam Abdurrahman As-Sa'di ya faɗa. To ka'ida ta kusa da ƙarshe ya ce wa yughtafaru fil wasa'ili ma la yughtafaru fil maqasidi kan nazari ila al makhtuba. An gane? An nazari ila al makhtuba. Asali mace idan ba kai ba muharraminta ba ne, ya haramta ka kalle ta, ka kalli fuskarta, ka kalli adanta ko? Haramun ne ka kalle ta. Haramun ne. Ba haka Allah ya umarce mu ba? Ya ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim walil mu'minati yaghuddna min absarihinna. Kowanne an umarce shi da kar ya kallo kowanne. Kai ba a halatta ma ka kalli mace ba, sai dai in matarka ce ta zama, idan ka aure ta ka zama muharraminta bil musahara, idan kanwarka ce ta zama muharramarka. Ko abin da muke a nan ƙasar Hausa ai kuskure ne na zancen cousin da wannan, don wannan yarinyar cousin ɗinka ce, mahaifinka da mahaifinta uwa ɗaya uba ɗaya, sai ka mai da ita kaman kanwarka, haramun ne. Me yasa? So da akwai aure a tsakaninku. Shari'a ta haramta ka auri yar baffanka? Ba ta haramta ba ko? To saboda haka ta zama ba muharramaka ba, haramun ne ka kalle ta. Na'am, sosai ma kuwa. Idan ya zamanto idan kaga kanwarka shaqiqiya ko ukhtuka min al-ab, wannan shine ka zama muharraminta, wannan ya halatta ka kalle ta, ya halatta ka kalle ta, ko da ta yi ado ya halatta ka kalle ta, amma ado ta zauna da iya kayan gida ba da iya, misali ita ma kuma ko da kanwarka ce ya haramta ta zauna da underwears a gida. An gane? Dole ta sa riga normal dai, riga ɗinkinsu da suke sakawa na mata, doguwar riga ne ko riga da skirt ayyankan, wannan ya halatta tun da kanwarka ce, muharramarka ce. To amma in ba muharramarka ba ce, asali ya haramta ka kalli mace. Wannan kallo ɗayan da ake cewa, wannan kallo ɗayan da ake cewa, ai kaga ana cewa ya kallo ɗayan yake, wanne kallo ɗayan za ka yi? Ai anan matsalar take. Abinda aka fassara kallo ɗayan da shi shine fa kallon da za ka yi shi ba da manufa ba. Misali, Ka sauka kanka kana tafiya, baka hango ta ba tun daga nesa, ko wani abu ya shagaltar da kwakwalwarka, kawai sai ka daga kai farar ɗaya, da ka daga kai kuka yi kicibis, kuka haɗa ido, kawai sai ka sauka kanka ka tafi. Yawwa, to wannan shine wannan kallon da ake nufi. Amma ba wai da ka gani kuma ka tsaya kai ta kallo ba ma, kila a tafi wani babun daban. To kaga saboda abinda za ku kalla, ku kalli nassin wancan. Me yasa aka ce wala taqrabu zina? Allah ta'ala da ya ce wala taqrabu zina, a nan ana nufin wala taqrabu muqaddimatiz zina. Yana ɗaya daga cikin wani farkon muqaddimatiz zina shine wannan kallon. Ba shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu tazni wa zinaha an-nazar. Kaga shi yasa a auren ma aka halatta ma aka cewa ka kalle ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unzur ma yastadi'ika lizawaji minha, ka kalli wani abin da zai jawo hankalinka ka iya aurenta. Shi yasa aka sa shi a lokaci ɗaya, a rana ɗaya ya halatta ka kalli al-makhtuba. An gane? Amma duk wannan abun nan da ake yi ɗin nan kuskure ne ake yin sa, al'ada ce ake yin ta. Muna fata mutane su fahimta su canja. Don haka in ɗan yar baffanka ta karanci addini, ka zo ta zo gidanku da niƙabi, kar ka ji haushinta, ba wulakanci ba ne, ita ce ta san addini. Don haka wani zai zata. Kaga yanzu duk da yanku kun yi mamaki da na ce mace idan ko da yar uwarka ce, yar baffanka ce, ya haramta ka kalle ta, ya haramta ka kalle ta, saboda da akwai aure a tsakaninku. Haka kazalika yadda take yar halarka, bi ma'ana yar kanwar mahaifiyarka ko yar mahaifiyarka, wadda take mahaifiyarka da ita babansu ɗaya, ko kuma a shaƙa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To ku da kuke ‘ya'ya a tsakani, kai ɗa namiji ita ‘ya mace, shi ma ya haramta ka kalle ta. Saboda me? Saboda da akwai aure a tsakaninku. Eh, menene ba ku da alaka ta jini? A gidanku take. Eh, ko mahaifinka ne ke riƙe da ita, wannan hukuncin haka Allah ya ce, bayan da za ka yi da shi. Sai dai kawai ya ko mahaifinka ne yake riƙe da ita, abin da yake a shari'a shine ta yi ƙoƙari ba za ku rinka zama guri ɗaya ba, ta rinka suturta kanta, bai halatta ka kalle ta ba.
Malam, yanzu idan ta kasance kuma abokin shayarwa?
Ko wa ya ce ka yi abokiyar shawarar da ita? Me yasa ba za ka yi da wata ba? Ai babu dalili. Ok, wannan ukhtuka minar rida'a, to wannan ya bambanta. Idan ta zama ukhtuka minar rida'a, yar uwarka ce a rida'a. An gane? Amma ku tsaya ku ji. Kallon da ake nufi kaga a nan ba wai kawai mujarradin abin da ake nufi ka kalle ta da kayan gidanta da adanta. An gane? Kai mata kallo da kayan gida da kayan wannan, kai mata kallo na ado na sha'awa. Wannan shi ake nufi. Amma kallon fuskarta ba tare da ta yi ado ba da ta wannan, wannan saɓani ne. Wayanda suka yi saɓani a wannan shine aka yi zancen mas'alatu ghita'il wajh, shine zancen ta sa niqabi. Waɗansu sun halatta, waɗansu sun halatta cewa ba sai ta sa niqabi ba, waɗansu kuma sun wajabta sa niqabi. An gane? Amma ko malaman ma da suka ce ya halatta ba za ta rufe fuskarta ba, bai wajaba ta sa niqabi ba, sun ce al-afdal wal aswan wal abin nan wal ahras a kanta shine ta sa niqabi. Ko? So da aka ce wal ainu tazni wa zinaha an-nazar, guri mai kyau a mace da zai fara jan hankalin mai ba fuska bace ba, na farko fuskar ta zaka fara gani ko? To shi yasa aka ce abu mai kyau, mafi kyau, ko da an samu saɓani shine ta sa niqabi. An gane? Amma kuma ko da ta yi ka yi ijtihadi ka bar matarka bata sa niqabi ba, tana sa babban hijabi da yake suturta jikinta, ba wanda zai iya zuwa ya kalubalance ka, sau da ka'ida ta fiqh tana cewa la yunqadu ijtihadun bi ijtihad. An gane? To wannan ake cewa, wannan ake nufi. Wala yubdina zinatahunna, idan ta ƙara abin da suka ce da akwai zina wadda take muttasila da zina ghairi muttasila. Kun mai da mu darasin fiqh, kun hana mu karasa. Da akwai zina muttasila da zina ghairi muttasila. Az-zinatul muttasila la yumkinu tafkukaha min al-jasad, bayan da za a karaba ta da jikinta, to don haka wannan ba ta cikin wannan wala yubdina zinatahunna. Amma az-zinatu al-munfasila ita ce wacce ake ƙara ta yawa, ai make up, ai kwalliya. Kaga shine abin da nace, ai kwalliya, ai make up, to shine abin da ake nufi. Wannan za a ce wala yubdina zinatahunna, kar su bayyana adansu, kuma kai ma bai halatta ka kalla ba.
Shi yasa malamai suke cewa mace in ta ce za ta fita ba tare da ta sa niƙabi ba, kar ta sa hoda, kar ta sa jambaki, kar ta yi wani ado, kar ta sa kwalli, ta fita a haka. An gane? Wannan shine sharaɗi. Yawwa. To a nan abin da aka ce yughtafaru fil wasa'ili ma la yughtafaru bi al maqasidi, ko abin da ake nufi a nan, shi yasa malam ya ce mana kan nazari ila al makhtuba. Asali a ka'idar shari'a ya haramta ka kalli macen da ba taka ba, wacce ba ku da alaka ta jini da ita. To amma da aka ce yughtafaru fil wasa'ili, wasilar mecece wasilar? Kallon nata shine wasilar da zai sa ka aure ta. An gane? To a nan sai aka ce an yi istithna'i, an baka dama ka kalle ta kan nazar ila al makhtuba. A wannan an yafe ma. An gane? Ko ba a gane ba? Yughtafaru fil wasa'ili ma la yughtafaru fil maqasidi. Abinda ake nufi, shi wancan hukuncin na haramcin ka kalle ta ba zai taba canjawa ba. An gane? Shine al-maqsad din babban, cewa kai taqayyudi da akwai da abin da Allah ya haramta maka. An gane? Ko ka maqsad din kai a ce misali a nan aure ne. An gane? To auren duk da cewa zaka aure ta, kasancewa zaka aure ta a ka'ida ta shari'a kafin wannan istithna'in, duk da cewa zaka aure ta, ba zai zama wannan dalilin ya zamanto ya halatta ka kalle ta ba har sai ta zama matarka ne ya halatta ka kalle ta, ko? Kaga a wancan asali ba a halatta ma ba. To amma kuma da aka zo wasilar yin auren, ba auren ba, an gane? Auren baya halattawa ya zamanto baya ɗauke hukuncin hurma na kallanta ya baka dama ka kalle ta, ba auren ba ne ba. Wasilar auren shine ka kalle ta kafin auren. An gane? To ita wannan wasila sai aka ce yughtafaru fiha, ana iya dan daga kafa a kanta, ana iya dan daga kafa a kanta, a kauda ido a kanta, saboda ita ta kasance wasila ce ta zuwa auren. Ka gane? Saboda wasilar aka baka daman ka kalle ta, ba wai saboda auren ba. Ka gane? To shine aka ce yughtafaru fil wasa'ili ma la yughtafaru fil maqasidi. Yace yawwa, wa idha ittahada al-amran jinsan wa maqsadan dakhala ahaduhuma fil akhar kal ghusl al-wahidi bi niyatin muta'addida. An gane? Wanka yanzu ba jinsi ba ne, jinsi ɗaya ne, sai dai a ce yana da kala-kala. Ko? Kaga da akwai al-ghuslu min al-janaba, da akwai al-ghuslu lil jumu'a, da akwai al-ghuslu lil ihram, da akwai al-ghuslu li dukhul al-islam. To shine malam yake ce mana idan aka samu ibada mai jinsi ɗaya, an gane, za a iya yin wannan ibadar duk da cewa nau'ika nau'ika ne daban-daban, amma jinsu su ɗaya, to za a iya yin su da niyya ɗaya. An gane? Ka zo misali ranar Juma'a kuma da janaba a jikinka, za ka iya yin niyya ɗaya, kai wanka ɗaya a matsayin shine na janaba na wannan, na kuma na Juma'a. Ka gane? Saboda jinsin wankan ɗaya ne. Za ka iya zuwa kuma idan kana da janaba za ka tafi kai umara, kai wankan ihrami da na janaba a da niyya ɗaya kuma da wanka ɗaya. An gane? Shine sa aka ce ittahadatun niyya ya ce ittahada al-amrani jinsan wa maqsada. Kuma maqsad din a nan manufar shine tsarki, manufar tsarki, jinsin su kuma na wanka ne. To sai aka ce tunda jinsan wa maqsadan yayi ɗaya, to ya halatta ka musu niyya ɗaya kuma ka yi su, ka yi wannan wankan da za ka yi shi da wanka ɗaya da niyya ɗaya. An gane? Aka ce niyyatul muta'addida, da akwai niyoyi daban-daban, amma duk za ka yi indimajin su kame da su niyya ɗaya kuma da wanka ɗaya. Shine abin da ka'idar take nufi. An gane?
Abu Yasir Online Institute.
Kafar sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shi ne, duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi ƙaranci a kafafen sadarwa. Tambayar a nan shi ne, ta yaya mu ma za mu zuba abubuwan da suka shafi addinin Musulunci?
Don cika gurbin da muka rasa a irin waɗannan kafofin sadarwa. Abu Yasir Institute wata kafa ce da a kullum take ƙoƙarin ilmantar da al'ummar musulmai da karatuttuka a fannuka daban-daban. Ina kira ga 'yan uwa musulmai maza da mata, kai har ma da waɗanda ba musulmai ba, da su yi gaggawan ziyartar shafukan Abu Yasir Institute Hausa, kai har ma da Abu Yasir Institute English, domin samun ingantaccen ilimi haɗi da tarbiyya da abubuwan da za su amfane ku duniya da lahira. Haka zalika, kina da dama, kana da dama gurin taimakawa, domin shi aikin alkhairi baya kaɗan, baya yawa.
Abu Yasir makaranta.
Abu Yasir Institute, Knowledge and Development for All. Samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Al'umma Abu Yasir Online Institution.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya. Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar Turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.